Za a samu.
Nan su ai.
Eh, nan ai.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Bayan haka, yan uwa, ina yi mana sallama da ita addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina yin maraba matuƙa ga yan uwa da suka halarci wannan masallaci don an gayyata ta wannan jerin lakcoci da za a gabatar a wannan masallaci tun daga wannan rana ta Asabar har zuwa ranar Laraba a cikin wannan mako. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa waɗannan kwanaki su zama wasu kwanaki na musamman a cikin sikelin kyawawan ayyukan, domin abin da ya tara mu ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya bai wa ɗansa labarin Abu Burda, yake cewa wata rana sun yi sallar magariba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya shiga gida, su kuma suka zauna a masallaci suka ci gaba da tattaunawa. Bayan wani ɗan lokaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gansu suna zaune, ya ce da su: "Har yanzu kuna nan?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kansa ya kalli sama, ga taurari sun fito, sai ke cewa: "An-nujumu amanatu bis sama, fa idza dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad." Yace waɗannan taurari su ne a matsayin garkuwa, su ne waɗanda suke tsare sararin samaniya. Idan suka tafi, to abin da ake alƙaulanta wa sama zai zo mata, ma'ana za ta rushe, wanda wannan shi ne ƙarshen duniya. Idan sama'un fatarat, idan shamsu kuwirat, da makamancin waɗannan ayoyi da suke magana a kan wannan. Yace: "Wa ana amanatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'ad." Ni kuma ina a matsayin garkuwa ga sahabbaina, idan na tafi, to abin da ake alƙaulantawa sahabbaina zai zo musu shine samun fitintunu, ma'ana ƙarshe-ƙarshen rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kunno kai na fitintunu a cikin al'umma. Yace to su kuma al'umma, su kuma wato sahabbai suna a matsayin garkuwa ne ga ita al'umma ɗin. Idan kuma aka ce babu sahabbai, to shi kenan abubuwa za su bayyana waɗanda suke da fitina a cikin al'umma. Da haka wannan abu da muke yana a matsayin ba da kariya ga waɗanda suke su ne jigo da ginshiki na wannan addini. Shi yasa aka tsara wannan lakcoci, musamman duba da abubuwan da muka sani wanda suke ta faruwa birni da ƙauye, ana ta yaɗa da'awa wadda take ta sukan waɗannan bayan Allah waɗanda suke da kima da martaba. Da haka, kamar yadda ‘yan uwa suka gani a cikin jadawalin da aka tsara, ya ƙunshi jerin lakcoci wanda za a yi a cikin waɗannan kwanaki guda 5. A madadin cibiyar Alfurqan, muna yi wa ‘yan uwa maraba gaba ɗaya, kuma muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Kuma abin da za a ji na saƙonni, abin da muke fata shine a yaɗa waɗannan abubuwa. Hanyoyin yaɗa bayanai yanzu sun yi yawa, to idan an yaɗa su zuwa ga ‘yan uwa, su kuma su yaɗa zuwa ga waɗanda suke bayan su. Wannan shine abin da ake fata da irin waɗannan taruka. A kowane zama da za a yi, muna da mutum guda ɗaya da zai gabatar da lacca, sannan akwai wanda zai yi masa ta'aliki, kuma dukkaninsu za su zama a ƙarƙashin wanda zai jagoranci wannan zama tun daga wannan zama na yau na ranar Asabar har zuwa ranar Laraba Allah ya kai. A wannan rana muna da Sheikh Ali Abdulkadir Abdulkadir, a ɗaya daga cikin jami'ai na cibiyar Alfurqan, wanda shine shugaban wannan zama. Sannan akwai Dr. Abdallah Muhammad Yesu, limamin masallacin Sahaba ko kuma na'ibi, wanda yana tare da mu, shine wanda zai gabatar da lacca a yau. Sannan
Lalle madalla da haɗuwa, lale da haɗuwa, maraba da haɗuwar ta haɗu aka tattauna matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabbai su ne ainihin ginshiƙai kamar da uwa ya kawo hadisi yanzu, su ne ainihin ginshiƙai, su ne tushe da addinin musulunci ya kafa a kansu. Wallahi da za a taɓa su, ko an yi ƙoƙarin a ruguje su, ko an yi ƙoƙarin a sa shakka a kansu, to fa an ruguje addini gaba ki ɗaya, ba shakka kawai da zai tsaya. Ganin lokaci da shi nisa, ba zan tsawaita ba akan magana. Zan gabatar da uwa Dr. Abdullahi Muhammad Gezo, wanda ɗaya da cikin limamai na masallacin Juma'a na Sahaba, kuma mutum ne wanda yake a fagen da'awa, malami ne wanda ya karanta addinin musulunci jami'a a digirin farko ya yi a jami'ar musulunci ta Madina, digirin na biyu da na uku ya yi a Sudan, a nan ya kammala ya digirin na biyu da na uku, kuma yana da marasa da'awa a Hotoro, ina da rubuce-rubuce da ya yi. Ɗan uwa ne a cikin yan uwa suke ainihin jagorori, shugabanni na ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan jiha ta mu da ƙasa ma gabaki ɗaya, wanda muna fatan Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsa, ya ƙara masa taimako. A zan ba shi lasifika insha Allah da mintuna guda 50 don gabatar da wannan lacca ainihin da za ta magana akan matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Dr. Abdullahi Muhammad Gezo, fa tafaddal mashkuran ma'azura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu da haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan yammaci na wannan dare, wato daren Lahadi kenan, rana ta Asabar, masallacin Almuntada da ke Ɗorayi a cikin garin Kano ko cikin birnin Kano. Yau muna 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1439, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 13 ga watan ɗaya shekara ta 2018. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai dogon tarihi, masallacin malamin mu, shehinmu, Allah ya masa gafara. Ba don komai ba sai don tattauna wannan qadiyya muhimmiya wanda wannan mu'assasa ta buƙaci a yi bayanansu a cikin waɗannan satuttuka don su zama saƙo ga al'umma, kuma don su zama sauke nauyi ga 'yan uwa, kuma ya zama nauyin sun sauke shi, wanda aka gaya masu masu je sun sauke. Kamar yadda Malam Nura ya bayani mai gabatarwa na farko, bayanan nan duk da za a yi waɗannan fuskoki da suke a nan, a fahimta ta ba wani abu sabon abu da za a gaya muku. Kun sani, sai dai a ƙara jaddada muku. Sannan babban buƙata ku zama jakadu, abin da kuka sanin nan aka tuna muku, ku ƙara isar da shi ga 'yan uwa, domin wannan al'ummar tamu tana cikin wata azama, wata irin musiba, wata irin fitina da taɓa waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah Waɗannan bayan Allah sahabbai, waɗannan sahabbai masu daraja masu albarka, wanda ina ganin dukkan ma'anar mun sani taɓa mai ƙima mai daraja, musamman irin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, lallai wannan jangwalo hushin Allah ne ga al'umma. Ba shi muna cikin irin wannan yanayi, lallai akwai buƙatar waɗannan lakcoci wanda a baya can shekarun baya an taɓa irinsu, akwai buƙatar sake jaddada su. Waye sahabi? Tunda an bani wasu yan mintuna ne, ina fata kafin ma su cika na isar da saƙon da nake so isar. Tunda fuskokin da ke gabana nan da ya ɓare na duk malamai ne, su za su zo su kuwa wannan fuskokin kuma da suke gabana ɗaliban ilimi ne, baya buƙatar tsawaita. Sahabi malamai sun yi mai tarifi daban-daban, amma tarifin da aka yi ittifaki ko za a ce rajihi, suna cewa sahabi shine wanda ya haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu akan haka. Haɗuwan nan suka yi ta sharhi ko da lokaci ɗaya ne, wato ko da lahza ce wannan sahabin ya haɗu da annabi ya mutu akan ya imani da shi, ya mutu akan wannan imani, sunansa sahabi. Sawa'un yaro ne, babba ne, namiji ne, mace ce. Waɗannan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam da Allah ya azurta da falala da girma da kima, wanda musulmai sun yi ijma'i da na farko da na ƙarshe, sai waɗanda ba a waiwaye zuwa ga maganarsu ko ƙaulinsu, cewa su ne ra'asul auliya. Idan aka zo aka ce za a fitar da number 1, 2, 3 a tafi suwaye waliyai, to lallai sahabbai za ka sa rakamun awwal. Rashin sanin wannan aka yaudari al'ummanmu, aka zo wasu 'yan baya-baya wanda suke wasu ƙila wasu ma suna da kashi a duburarsu, aka ba su matsayin walittaka, aka manta da walittaka irin ta sahabbai. Wali na farko Abubakar, Allah ya kara masa yarda, Umar, Uthman, Ali, sannan aka mubashirin bil janna, sannan bayan su sai ka tafi ahalu badarin. A mai da hankali kan abin da muke, akwai yan agaji abin da ya samu su taimaka mashi. Sai ahalu badarin, sannan sai ka gangara ka tafi ahalu bai'atul ridwan, sai kuma ka tafi zuwa gaba ɗayan umumin sahabbai. Waɗannan sahabbai su ne ake kira safwatul atqiya, zaɓaɓɓu, tatattu, gare-gare. Ana magana suwaye masu takawa, to su ne zaɓaɓɓu masu takawa. So da yawa ana maganar wali sai ka hararo wani a nan ko a can, sai ka manta da sahabbai. Ana maganar masu takawa sai ka hararo wani shehi a unguwarku ko a zamaninka, ka manta da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce su ne qudwatul mu'minin. Duk mu'minin arziki, namiji ne ko mace, to bayan manzo yana sanya sahabbai a gaba domin koyi da su. Qudwatul mu'minin. Suka ce har wa yau su ne uswatul muslimin, wanda musulmai za su sa gaba su kalla su koyi da rayuwarsu, domin tana cike da abin koyi. Su ne kuma fiyayyun bayan Allah ba da al'anbiya da mursali. In ka cire annabawa da manzanni, to sahabban manzo su ne fiyayyun bayi na Allah a ban ƙasa. Mu manhajinmu ahlus sunna wal jama'a ba ma shishigi, ba ma azarbafi, ba ma taɓa cewa sahabi yana gaban annabawa. Ba ma yin wannan ba aƙidar mu bace. Akwai masu aƙidar da za ka ji sun azarbafi sun ce shehunansu sun fi ma matsayin annabawa.
To mu mukan ce bayan annabawa da manzanni babu wasu fiyayyun bayi a ban ƙasa sama da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka sami wannan martabobi da na jero? Takawa, imani, za abubuwa da yawa. Malamai suka ce saboda su ne suka haɗa ilimi, wato suka kwankwaɗi ilimi daga manzo sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Ma'ana su ba a magana sanadi, haddasana fulan, a'a, su in ka ɗau duk sanadin da zaka ɗauka zaka cike ne zuwa gaba zuwa ga sahabi Abu Huraira, Ibn Umar, Ibn Mas'ud, Aisha radhiyallahu da sauransu. Su ne suka kwankwaɗi madarar ilimi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ilimin ba kaɗai, tare da jihadi da gwagwarmaya gaban manzo sallallahu alaihi wasallam don tabbatar da addinin Allah. Wannan muna magana falalar sahabbai. Yana da kyau ka riƙa recording, kwakwalwarka ta riƙa hararo maka don ka san wai suwaye sahabbai ne. Sun kwankwaɗe ilimi gaban manzo, kuma ya wuce gaba suna bin sa a baya, an je an yi jihadi, an ɗaukaka wannan addinin Allah. Su ne suka je Badar, su suka je Uhudu, su suka je Khandak, su suka je yaƙe-yaƙen nan, su suka je aka fatu Makka da su, su suka je Tabuka. Ba su noke suka kwanta kamar yadda Yahuda suka yi ma Annabi Musa ba. A'a, su cewa suka yi, idan ka fita muna bayan ka tare ya Rasulullah, duk inda ka ja mu, idan da akwai teku gabanmu, ka ce mu kutsa mu shiga, akwai wani gari gaban ta za mu kutsa mu ji ya Rasulullah. Waɗannan sahabban Allah ya ɗaukaka su da ganin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya darajta su, ya kimanta su da sun yi tozali da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, wai ka ji wani yau yana kiran kai shine wai su ne ‘yan ahbabu Rasulullah, su ne su ne kaza kaza. Haba ‘yan uwa, ga ahbabu Rasulullah, sahabban manzo wanda suka gan shi ido da ido. Ka ji sahabi yana ruwayar hadisi ya ce sami'tu, na ji, na ji da kunne na annabi ya faɗi, kaifa kai ka ji ne? Ya ƴan uwa, sahabbai sun wuce da kake tsammani. Allah ya ɗaukaka su da ganin manzo sallallahu, sannan kuma Allah Maɗaukaki ya cika annabta ta manzo sallallahu alaihi wasallam da zaɓa masa waɗannan sahabbai ɗin. Wato annabtarsa da saƙon da ya isar bai isa ya cika ba sai da ya sami wannan sahabban suka kewaye shi, Ansarawa da muhajirun suka zama su ne waziransa, su ne makusantansa, su ne surkansa, su ne jago, su ne sojojinsa, su ne, su ne, su ne. Waɗannan su ne sahabbai. Falalan nan da Allah ya ba su, sun zauna da shi a yanayi daban-daban, fisarra wadarra, hali na farin ciki da na kunci da na jin daɗi da na duka, ba su taɓa juya wa manzo sallallahu baya ba ko daidai da sakan. Ka je ka karanto tarihin rayuwarsu, tun wanda aka fara da su da Makka, da wanda aka yi hijira da su, da wanda aka zo suka ba da masauki, su ne Ansarawa. Ka karanta tarihin rayuwarsu da manzo har lokacin da shekara ta 23 da manzancin sai koma ga mahalicci, ba su taɓa juya masa baya ba. Sun ba da ransu saboda me? Domin addinin Allah ya ɗaukaka. Sun ba da dukiyarsu, sun yi jihadi fi sabilillah. Waɗannan sahabbai ɗin har suka zama su ne wato malamai suke cewa khiyaratul khiyara, zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Ka san akwai zaɓaɓɓu ko wanda za a selection ɗin su, wannan suwa da su ne, to su ne zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Allah ya ƙara masa habban manzo ya Allah ya ƙara masu yarda, Allah ya ƙara masu wato rahama wacce ka tattala ga waɗannan sahabbai. ‘Yan uwa, su ne afdalul qurun, fiyayyen ƙarni, sanctuary, fiyayyun al'umma wanda suka zauna da manzo sallallahu suka gan shi ya zauna da su, suka ji, suka karɓa, suka iya a gabansa, su ne ‘yan makaranta na farko na manzo sallallahu. Waɗannan sahabbai, ‘yan uwa, su ne khairul umam. In ka ɗauki al'umma gabaki ɗaya, sabiqihim wa lahiqihim, wanda suka rigaya Wanda za su zo, to sahabbai su ne fiyayyun al'umma. Annabawan da duk aka yi da mabiyansu ba su kai darajar sahabbai ba. Haka nan yanzu kuma wannan al'umma ta manzo da za ta yi ta karuwa har tashin kiyama, ba za a yi kamar sahabbai ba, awwalihim wa akhirihim, na farko da na ƙarshe. Me yasa suka sami wannan falala ne ɗan uwa a banza? Saboda su suka gina ginshiƙai na musulunci, su suka kafa tiraku na wannan musuluncin da yau muke alfahari da shi, muke ma Allah godiya da azurta mu da shi. Waɗannan sahabbai ɗin, ka je ka karanta yaƙe-yaƙe, ka dubi Uhudu, sanda aka zo aka faɗo ma annabi da sahabbansa, annabi ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa ya Allah, in ka bar wannan al'umma aka rasa ta a ban ƙasa, ba za ka sami masu bauta maka ba a ban ƙasa. Annabi yana addu'a, mayafinsa har yana nema ya faɗa, Abubakar na mayan masa, yana magiya ga Ubangiji. Sahabbai sun kewaye shi daga sara sai suka irin su Abu Dujana da manya-manyan sahabban nan. Allah ya karɓa addu'ar manzo, Allah ya kawo ɗaukinsa da mala'iku, Allah ya tsare manzansa, ya tsare addininsa da waɗannan sahabbai ɗin. Waɗannan suka yi wannan hidima, ashe sun cancanta su sami wancan matsayi. Kai su ne suka yanke duk wata igiya ta shirka da ka sani. Ka je ka karanta tarihin yaƙi, wato tarihin yaƙin Badar. Ka je da aka gwamza shi, duk wani kafiri algungumi da yake a Makka ya hana ruwa gudu, Allah ya kawo shi Badar. Wannan sahabban wanda suke ‘yan kaɗan, wancan sun ninka su ninkin baninki, su suka tashi suka yaƙi suka kauda su tare da taimakon Ubangiji, domin Allah ya turo mala'iku su aka wannan yaƙi. Wannan sahabbai lokacin da za a fita yaƙin Badar, annabi bai gaya musu ku je ku shirya ba, ku je ku tattali maka lokaci guda kawai. Doguwar magana ce ba ita za mu ba, abin da nake suna mana matsayin sahabbai. Ba wanda ya ce ya Rasulullah ba mu shirya ba, sun fi mu yawa. Nan take suka fita kuma suka je suka gamu da wannan makiya Allah, Allah ya taimake su a kansu, suka fara share fage ga wannan addinin. Daga nan addini ya fara tara a ban ƙasa. Su waye suka taimaka ma manzo? Yau wanda suke zagin sahabban nan su ne ko su waɗancan sahabban ne? Ya jama'a, ku riƙa tunani. Ya ƴan uwa, wannan sahabban su ne waɗanda suka ainihin wato isar da wannan addinin zuwa ga sasanni na duniya. Ka zai karanta tarihi wanda suka bazama lokacin Uthman, tun lokacin Umar sahabbai suke nema su fantsama su je su yada addini. Umar ya ce a'a, na fi so kuna kewaye da ni, inda ne daidai ku karfafan, inda ne kuskure ku tuna man, ga makaranta nan, ga hafizai nan. Lokacin Usmanu na hawa suka ce a ba su dama, suka bazama, wasu suka tafi Siriya, Sham kenan a da, wasu suka tafi Kufa, Basara, Iraki kenan, wasu suka danno zuwa Makka, wasu suka tafi Masar. Haka suka bazama a ban ƙasa don su yaɗa wannan addini. Ka je ka karanta tarihi, wannan alkhairin da suka yaɗa shi ne ya iso mana nan yau muke kwankwada, muke ma Allah godiya da ka azurta mu da wannan musuluncin. Da sun bacci, da sun zauna yau, wanda suke wannan hayaniya na cewa su ne suke kan daidai, wallahi da addinin da bai iso mana ba har mu iya tantance ina gaskiya take, ina kare take. Yan uwa, waɗannan sahabbai su ne fa suka fi kowa fahimta, a ko fahama. Duk wani mai fahimta na addini da zaka kawo ka aji, wai waye gane addinin nan ne, ya yake, ya tushen shi yake, mai asalinsa? Idan Allah ya faɗi magana, mai fassarar ta hakika? Idan Annabi ya faɗi magana na hadisi, me ma'ana hadisin? Wallahi tallahi billahi ba wanda ya fi sahabbai fahimta. Wani ya zo maka da fassarar shi da tawilinsa na ƙarya, bai koma ga Abdullahi ɗan Abbas ba me ya ce, ya Abdullahi ibn Mas'ud me ya ce, wannan Mujahid me ya ce, Dawus me ya ce, har a gangaro magabata na gari bai koma gare su ba, shi ka fahimtar sa shi wai ya gane aya, shi ya gane magana mazo, ƙarya yake. Sun fi kowa fahimtar addini kuma sun fi kowa ilimi. Duk wani malami da zaka aji, to sahabi shine shugaban wannan malama. Shi yasa a cikin zaka sami malaman tafsiri Malaman sira, malaman hadisi, kowane haka suka bazama suka kasu, wasu kama can, wasu harkar yaƙi, wasu harkar da'awa, wasu kowane da abin da suka raba kansu suka shahara a kai domin su taimaka ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ne mafiya gaskiya wajen imani. Duk wani wanda zai maka da'awa shi mumini ne, shi musulmi ne, wallahi sahabbai na manzo suna gaba da shi, kuma su suka fi kowa kyakkyawan aiki. In aka aje aikin bayi aka ɗora shi a mizani, me kyan shi me, wallahi sahabbai na gaba. Tunda Allah ya sanya kafin ka yi aiki ya zama kyakkyawa mai kyau salihi, aikin naka sai ya cika sharuɗan da duk muka sani. Allah ya ce a yi, sannan kuma ka yi shi bisa koyarwar manzo, kuma ka yi shi dan Allah. To sahabbai suna da wannan sharuɗan ko ba? Ka taɓa jin sahabbai sun sha gaban manzo sallallahu alaihi wasallam? Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Ka dubi sahabbai ba su taɓa shan gaban manzo ba. Mu fa yau ba shan gaban manzo ba, shan gaban mahalicci ma so ake yi akan addini. Kawai mutum rana tsaka ya zo ya shaci hanya ya ce ita ma hanya ce ku. Rana tsaka matashi ya tashi yana shirme saboda me? Yana amfani da jahilcin mutane, ba a yi karatu ba, ba a san darajar sahabbai ba. Haba yan uwa, ai da mun san darajar masu daraja, ba wani wanda zai zo ya damfare mu mu saurare shi har ma ya shimfiɗa buzansa ko tabarmarsa ko kujerarsa ya zauna ya miƙe kafa yana mutane faɗa. Ya ƴan uwa, sahabban nan wanda yasa suka sami wannan duka bayani da nai na matsayinsu da falalarsu, malamai suka ce saboda sun tarbiyyantu a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kwankwaɗi tarbiyya, abin da ake ce ma tarbiyya, abin da ake ce ma imani, abin da ake ce ma tauhidi, abin da ake ce ma takawa, abin da ake ce, duk waɗannan abubuwa daga manzo suka kwankwada sallallahu alaihi wasallam. Sun kwankwaɗi ilimi tatacce gare-gare, ba a gauraya shi kamai ba. Duk hayaniyar da ta zo mana daga baya, ka ji an ce maka wani ilmul kalam, ilmul falsafa, ilmul mantiq, wane na wane ne rikicin, duk waɗannan abubuwa Annabi sahabbai ba su labari ne. Man ya ishi minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda da ya rayu a cikin ku, sahabbai ke gaya ma zai ga saɓani mai yawa. Ma'ana zamanin Annabi sahabbai babu saɓani, ba wani waccan ka ya ɗin nan, duk daga baya ka same su. Mu'tazila, qadariya, jabariya, shi'a, waye ya har ga sunan yau sun barbako mana, sun shigo hannun. Allah ya mana maganin su. Ba su san su ba. Abinda suka sani Qur'ani, bayanin da Annabi ke masu da abin da suka kwamfada kai tsaye. Abin da ke bani mamaki ga al'ummar mu na yau, da takama da ake na abubuwa na fasaha da kimiyya da zamani da waye da ilimi, wai sai ka ga mutum duk da wannan fasahar da kimiyyar ya kasa gane a addinin musulunci ina original, ina jabu. Amma za a kera wani abu na duniya da daga ce wannan jabu ne, ba na son shi, ni original nake so. Amma addinin musulunci ka kasa gane ina original, ina asali, ina tushe. Amma abu na duniya kana iya ganewa wannan ni ban yadda da shi ba, original ba na so. Sai addini, Annabi shine ya zo mana da wannan addini, sahabbai suka kwankwada daga wurinsa, suka koya ma tabi'ai, tabi'ai a tufa a tufa, har abin ya zo mana. To sai a ce maka ga asalin addini, ga tushensa, sai ka saki ka tafi kana kame kame. Sahabbai sun sami wancan falala da na faɗi saboda sun kwankwaɗi ilimi hannun manzo tatacce gare gare, sun halarci saukar ayoyi a gabansu. Ana kan yaƙi za ka ja saukar da aya, ana wurin aikin hajji za a saukar da aya, ana gida Annabi na zaune gabansu za a saukar da aya, yana kwanci ɗakin matansa. Waɗannan sahabbai ‘yan uwa, falalar da suka samu abin ba zai lissafu ba, sai dai mu ɗan faɗi abin da za mu faɗi, domin an yi littattafai shirga-shirga wanda suke bayani akan falalar sahabbai. Abdullahi ɗan Mas'ud, Imam Ahmad ya yi ruwaya a yake cewa Abdullahi ɗan Mas'ud a matsayinsa na sahabi na cewa inna Allaha nazara fi qulubil mu'minin ko fi qulubi ibadi, fi qulubil ibad. Allah ya kalli zukatan bayi, da ya kalla wato ainihin Wato wajada qalba Muhammadin khayra qalb khayra qulubil ibad. Sai Allah ya ga zuciyar annabi ita ce tafi dukkan alkhairi cikin zukatan bayi. Fastafahu li nafsihi fabta'athahu bi risalatihi. Sai Allah ya zaɓe shi a karan kansa cewa wannan zaɓi na ne, ni na zaɓe shi, zan ba shi manzanci, kuma cikin manzannin yana sama da kowa. Sai Allah ya aiko shi da wannan manzanci da wannan sako. Thumma nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin wa wajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad. Bayan Allah ya zaɓi manzo, sannan ya sake kallon zukatan bayi, sai ya kalli zukatan mu'minin sahabbai, su ne kyawawa mafiya alkhairin zukata, sai ma sai zaɓe su. Wa ja'alahum wuzara nabiyyi yuqatiluna ala dinihi. Wannan magana Abdullahi dan Mas'ud nake hakaito mana yadda take. Allah ya sanya zama wato waziransa, wazirai su ne na kusa da kai, wanda yau muke ji ake zagi ko kunya ba a ci, a samar da tasha ba ɗaya ba ba biyu ba, a riƙa sponsoring ɗinta, ana program daga ana mutum yana bayani yana zagin sahabbai ƙarara frontally, ba wai dacin da za ana waiwai ba, ƙarara a garin nan zaka ci a tasha wacce take ji duniya tana kallo ana zagin sahabban manzo, wanda Allah ya zaɓi manzo ya zaɓe su domin me? Ya zaɓe su ga fiyayyen halitta, saboda haka su ma sun zama fiyayyen halitta kenan. Ya ƴan uwa, magana nan babba ce, wanda duk ya zama tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, lallai zuciyarsa za mu ɗauka ita ce mafi alkhairin zuciya. Ya imani da shi, ya fita yaƙi da shi, ya fita jihadi da shi, ya je aikin hajji da shi, ya zauna a gabansa ya karantar da shi. Duk abin da muke karanta na hadisan nan, suwa suka rawaito mana su? Duk in ka koma babi na kaza, kitab na kaza, ya ake sallah, ya ake azumi, zakka, hajji, duk sahabban ne ba. Yasa muke ganin wannan wasu masu banza aqida, wasu Qur'ani babu wasu da hadisi. Halakakku da zaka ka iya addini baka san abin da sahabbai suka koya ba gaban manzo. Ya zaka ka fassara Qur'ani, ya zaka ka ibada baka san abin da annabi ya koyar da ibada practical ba. Dole sai ka hada da Qur'ani da sunna, kuma sahabban nan su suka rawaito mana su yan uwa. Ya ƴan uwa, sahabbai sun ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma daga nan suka zama cewa su ne fiyayyun al'umma. Ya ƴan uwa, hadisai masu yawa da ayoyi masu yawa sun zo suna mana bayani akan falalar sahabbai. Wannan ƴan mintuna da aka ban ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, zan kawo abin da kuka sani muka sani, duk masu karanta Qur'ani sun san ayoyin. Allah maɗaukaki yake cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan, sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan, dhalika al-fawz al-azim. Ya ƴan uwa, wannan aya ku duba abin da aka ce mana. Farko ka tsaya kawai as-sabiquna al-awwaluna, duk rashin imanin ka da rashin adalci ka san da su ake. Na farko as-sabiquna marigaya, al-awwaluna na farko, marigayan kaɗai ya isa, amma sai ka na farko, na farko wanda suka gawa kenan, suka zauna da manzo. Sai Allah ya sake fito da magana ya ce muhajiruna da ansar. Ku duba da kyau, sai aka yi wata magana, wani malamin tafsiri yake cewa magana mai daɗi ga duk mumini. Sai aka yi wani adabi wanda da ni da kai za mu kwaɗayi, za mu yi fata Allah ka saka mu cikin wannan kalma da aka ce radiyallahu anhu. Me aka ce? Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani. Wannan malamin tafsiri ya dogon sharhi a nan yake cewa Allah mun gode ma, ka ce ka yarda da na farko marigaya, sannan kuma ka yarda da ma wanda suka bi bayan su da kyautatawa har tashin kiyama kenan. Allah ka sa mu ciki. Ashe kaga akwai sharadi ittiba'in su kenan. Walladina taba'uhum, adamiruhum yaqulu ila man? Yaqulu ila sahaba. Kina yau ka bantare Ka ɓangare ka kan wata hanya can daban ba ta sahabbai ba, wannan yardar da Allah zai ba ka ciki ko ba ciki, dan ba wani a nan ciki wanda yake da irin wancan aƙida insha Allah. Ya ƴan uwa, ku gode ma Allah. Mu gode ma Allah da muke ta ƙoƙari mu tsaya kan akan wannan hanya ta sahabbai. Babu hanya da tafi ta falala. Allah ya ce ya ce radiyallahu anhum wa radu an, sannan wa adda lahum jannatin tahta al-anhar. Allah ya ce ya tattalan masu wasu aljannai, jami na jannat ko? Eh, sannan ƙarƙashin su akwai anhar, koramai iri-iri na ruwa, na zuma, na giya, na madara, kamar da wata ake bayani. Daɗin da ya fi komai da wama cikin nima, sai Allah ce khalidi na fiha. Ko? Yau mai ke damun matashi kada tsufa ya zo mai, samartakar ta fushi. Yasa sai ka ga ana share fuska, ana bleaching, wai ba a so a tsufa. Ni'imar tsufa ta tafi. To aljanna ba a tsufa. Me ke damun mai lafiya kada rashin lafiya ta samu? Me ke damun mai kuɗi kada kuɗin su gushe? Me ke damun mai mulki kada mulkin ya gushe? Me ke damun mai rai kada mutuwa ta zo masa? To aljanna duk ababen nan da na faɗo babu su. Ya ƴan uwa, sai Allah ya ce khalidina fiha abadan. Allah ka saka mu ciki. Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma. Allah ka sa mu, Allah ka ba mu akan hanyar sahabbai. Wata aya ta ma kun santa. Allah ya ce cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudunaha wa kana Allahu 'azizan hakima. Wannan su ake yabo ana, su ake kira ashabu shajara ko kuma allazina baya rasul sallallahu alaihi wasallam tahta shajara. Su ne ashabu bai'ati ridwan. Malaman tafsiri suka ce su 1400. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Waɗannan da suke maka mubaya ƙarƙashin bishiya, Allah ya yarda da su. A ciki akwai Usman. Usman na can Makka, annabi ya ɗau hannunsa ya ɗora kan ɗaya, ce ga hannun Usman. Amma yau waɗannan tsararrun mutanen, Usman yana cikin wanda suke tsinewa. Ina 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 addini ga wanda zai taɓa waɗannan bayan Allah? Allah ya yarda da su. Kai kuma yau ka zo ka ce kai kai sannan haba uwa, ku yi tunani mana. Yau ko su Shehu Usmanu nan kusa kusa, wani ya zo ya ce shi kullum wa'azinsa su zai riƙa caccaka. Su Muhammad Bello, su na Gwandu, Abdullahi na Gwandu, Allah ya masa rahama. Dan Allah za a saurare shi. A nan ƙasa Hausa ka zo ka ce su za ka riƙa caccaka, balle ka matsa ga kai nan ma malamanmu da suka yi ba su kwanan nan suka bar duniyar, irin Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, da sauran malamai, ka ce kan za ka riƙa waje a saurara maka, balle ka tsallake, ka tsallake, ka tsallake don rashin mutunci ka tafi wurin almajiran manzo sallallahu alaihi wasallam, sirikansa, abokan zamansa wanda suka ɗebe masa kewa, suka ba shi wurin zama, suka taimaka masa, suka raka shi, su za ka caccaka kuma bayan Allah ya ce da su, sannan ka ce kana neman albarka. Banda rashin ganewa na gwamnatoci da yau muke da su, yaushe ma za a saurara ma? Yau nake gani da suka taho wai kwana yau na biyar da shiga na zanga-zanga a Abuja, na wai lallai sai a sako wani da aka riƙe, gwamnati ta riƙe, wai lallai sai a sako shi. Suna kira ga gwamnati wai ta bi dokar kotu. To su sun bi dokar kotu, sun yi ma ƙungiyar su rijista? Su har sun san wata doka? Su aka ce ƙungiyar su ba ta rijista, ba a san ta ba. To dan me yasa kuma za su ce su su riƙa gaya wa gwamnati wai ita ba ta bin doka? Su su fara bin doka mana. Ya jama'a, waɗannan muna bayani ne don ɗan uwa su fahimta. Mu tafi tun da duk ayyukan kun san su, kun karanta su, an karanta tafsirin su. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulun nara ahadun mimman bai'a tahta shajara. Ba wani ɗaya da ya ma annabi canfa ƙarƙashin bishiyan nan da zai shiga wuta. Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi. Ku duba da Allah, annabi ya musu shaida cewa su ɗan aljanna ne, sannan wani yau rana tsaka shi kuma ya zo yana wasu maganganun da ba su dace ba.
Maganganun suna da yawa. Falalar sahabbai, ɗan uwa, tana nan cikin Qur'ani, tana nan cikin sunna. Wata aya Allah maɗaukaki ce yake: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kuntum bima'ana antum sahaba qabla wahid an yatabadara fi zihnihi anna hadhihi al-aya tatahaddathu anhu. Ko Allah ya ce ku ne fiyayyun mutane. To da Annabi ya faɗi wannan aya, kai yanzu a matsayinka na wato ɗaya daga cikin al'ummar manzo, ai kana tunanin da kai aya take ko? To kuma waye ne farko da wace magana? Kuntum, ku, damiri nan damiri ne na me? Abokin magana ko? Ku ɗan nan sahabban nan ku ne fiyayyun wato mutane a cikin wannan al'umma, ku ne khairun ummatin ukhrijat lin-nas, fiyayyun mutane da Allah ya fitar, sannan masu biwa baya, masu biwa baya. Amma duk wannan matsayin nasu sai a yi kamfanin ɗin shi, a je a ɗauko ta aƙida ta banza wacce in ka tattara ta tana kai ga kafirci, a shigo mana da ita ƙasa, a hargitsa aƙidar musulmi, sannan kuma a hargitsa gwamnati. Domin da gwamnatoci suna ganewa, yanzu ɗin nan ina cewa nake jin labarai cewa yaƙin Yaman da aka yi bincike, makaman da aka yi amfani da su, sai aka ga su duk akwai samfuri ne na me, na wata ƙasa da take yaɗa shi a ci a duniya yau. Yanzu na tuwa kuma an kashe mutane wajen 10,000 sha nawa da sababin wannan yaƙi. Yau kan me ke faruwa a Yaman, me ke faruwa a Syria, me ke faruwa Bahrain, me ke faruwa? Da gwamnatocinmu suna da ganewa, ai ko da mu masu bayani akan sunna ba za mu ba, ya kamata su gane waɗannan mutanen duk fa inda suka shiga a duniya ba kusa ba ne a zauna lafiya. Allah ya sa mu gane. Ya yi wa bayanan da yawa. Akwai ayoyi da suke nuna mana falalar sahabbai umuman, da ayoyi da suke ware muhajiruna suke bayanin falalar su khassa, sannan da wanda suke bayani akan Ansarawa a dunkule, su kuma a keɓe nake so mu ci. Allah maɗaukaki cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan aya tana bayanin su kinan muhajirun. Daga cikin su akwai Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauransu, dukkan su hijira suka yi kuma Allah yake gaya mana waɗannan da aka fitar da su daga gidajensu, aka raba su da dukiyoyinsu da iyalansu da garinsu, ba dan komai ba. Me yasa suka yadda su yi wannan? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sun fita ne suna neman yarda Allah da falalarsa, suna neman amincewarsa, suna neman me? Wa yansuruna Allah wa rasula. Kuma sun fita don su taimaka ma addinin Allah, su taimaka ma manzo. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, no humus sadiqun. Haka ne, waɗannan su ne masu gaskiya. Kuma dan Allah, Allah ya masu shaida su ne masu gaskiya ne imani. Walazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Sai Allah kuma ya koma yana yabawa mutanen Madina. Allah yake cewa waɗannan da suka ba annabi wurin zama, tabawwa'u ad-dara kenan. Duk wanda ya zo wurin su suna haɓa da shi, suna ba shi wurin zama, suna ƙaunar shi, suna da shi ma a kan kansu. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato bidan Allah, wannan yabo ne Allah ya yi wa Ansarawa. Amma mutanen nan ba wanda suka yi, ba wanda suka saurara, suka Allah suke zagi su. Duk da wannan abin da muka ji, ya ɗan uwa, me ne wannan ayar? Ƙyale ta ba su mun karasa ba. Akwai aya cikin suratul Fath. Muna faɗi ne kawai don mu sake rikodin ɗin abin da muka karanta muka sani, mu daɗa sanin matsayin sahabbai, mu kuma san matsayin masu zagi su a yau. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Duba kalar Allah ya kira sunan manzo a saboda zai haɗa ko wata magana da bata isa ta ba wanda ya san mata wani tsawi sama da abin da ake nufi. Ko akwai Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu. Eh, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗannan da suke tare da shi, wallazina ma'ahu.
Dan Allah zaka iya wannan wani tawili kai ne? Fasarar da suke mutanen banza sai su ce wani abin da za a faɗi da ne, wai da abin ya faru. Saboda suna da aƙida ta abin da suke ce ma albada. Wai yau Allah zai iya abu, kuma wai gobe kuma sai ya gade ba haka ya kamata ba, sai canza. Kamar kai ne yau za ka tafi Kaduna gobe, sai kuma goben ta yi sai ga kai ba ne Kaduna ya kamata ka je, Sokoto ya kamata ka je. Wai haka suke jingina ma Allah. Malam, wannan mummunan aƙida da suke cikin cike da kafirci. Kai da baka san gaibi ba, yadda kake za ka ko Allah wasu mala wai da can ne Allah ya yi da su, kuma daga baya Allah ya canza. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani na cike da wa'azi da nuna mana falalar sahabbai. Rana ɗaka wani ya zo a yau, ya jama'a, banda ma Allah subhanahu wa ta'ala kadara kare tashi ya kaddara wasu dole su sun wutan nan. Haba ba akwai aqidar da ba za ta zama in za a tallata ta so 100 a duniya ba mai karɓa, ai ba mai yaƙi da shi. Amma da yake wasu an rubuta masu ne sun tafi wutan, ba ya da iya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya yi manzan sa ya ce da waɗannan da suke tare da shi, sai aka gaya mana ya suke, ya suka su yake. Allah ya ce shi dawa da kufari masu nuna tsananin ƙiyayya ga to su waɗannan mutanen yau ya suke? Kwanan nan ba ina jin Juma'a jiya ta biyu ko ta uku, wani ya fi ma fasto girma a coci ya zo masallacin mai ce zai musulunta, amma da sharuɗa, sai an mai bayani na wasu abubuwa, in ba ya mai ya fahimta ba zai musulunta ba. Abubuwa da yawa ya tambaya, Allah ya sa malam na nan tunda shi ya karanta Bible ya ta mai bayani har aka gangaro ta gaba da nake son ga muku. Wai me yasa ku musulmi wasu a cikin ku suke ƙaunar mu? Idan muna bikin Christmas suke zuwa cocin mu, suke cin abinci tare da mu, kuma suke ce mana mu ɗan uwansu ne, kuma ba su gaba da mu, ba su jin haushin mu. Amma ku da yawan ku kuna gaba da mu, kuna jan ku, me yasa haka take faruwa? Kai har ma suna ce mana wai wannan manzon naku da za a yi kuma da manzanci kuskure aka yi, ƙari ƙari za a aika ma saƙon, sai shi ɗan saƙon da aka tura ya kuskure ya kai shi wurin Muhammadu. Ya ci gaba da bayani na ƙarshe dai kuma da magana a ƙarara, ya ce mutanen nan na Zakzaky Zakzaky, haka ya bani kawai na faɗa. Ka ce to me wace amsa za a bashi? To Allah ya sa malam cikin lissafin da yake mai na rabe-raben su ya baro masu wata firka tasu, ya ce ƙyale wannan, ƙyale waɗannan, su ba kiristan gaskiya ba ne. Kun fahimta? Sai malam ya mai kotun da kai ɗazu na gaya maka wasu sun ce kaza a kiristanci, ka ce ba ka yarda da su ba. To mu ma waɗannan da ka faɗa mana ba mu yarda da su ba. Na ƙara bayani masa cewa mu a musulunci babu munafunci. An sauka mana da sura guda, kul ya ayyuhal kafirun, har zuwa ƙarshen talakum dinukum waliya addinin ku, ku je ku na ku, mu ma mu namu, ba magana yaudara. Ina musulmi in zo cocin kan ce maka da ni da kai ne, ko kuma kai ka zo na ce kai sanda kake cikakken kirista, tunda yanzu muna fata za ka musulunta, idan kai ka zo masallaci kana jin, ko kuma wani ya zo coci ya abin da kana jin kai za ka yi da shi? Ya ce a kusa. To kuma yaudara ne, munafukai ne. Mu addinin musulunci ƙarshe dai Allah ya zata bawa musulunta, ya karɓi musulunci, ya karɓi kalmar shahada nan take. Halin shahidi da nake so in gaya mana, waɗannan bayan Allah, kun ga su sahabbai ce aka ashida wa kufar, amma su haka suke. Sannan ruhama bainahum, masu tausayin juna ne. Waɗancan bayan Allah, tun da shi'a ta gina a duniya, ka je karanta tarihi, tun da take ba ta taɓa yaƙi da kafirai ba, ta ɗaura ɗamarar yaƙi. Yau karanta tarihi, a ce yau ga shi'a tun na farko har yau sun ɗaura ɗamarar yaƙi suna da kafirai, kun taɓa ji? Da suwa suke yaƙi? Da musulmai muminai, a musulman ma wanda suke tsaye a kan sunna. Eh, kwanaki na yonin su yana cewa wai abin da aka narke wancan mutumin nasu, ai waye wani shugaban waye ya zo ya ce wannan ba daidai ba, shugaban masu waye Ce ba ne kai su ma 'yan sunnin masu hankalinsu a ciki su ma suna cewa ba daidai ba ne wai abin da aka bari wancan. Amma ya kasa kawo misali, su ko waɗancan da ya buga misali, shehi wane ya ce abin da aka ba daidai ba, shehi wane ya ce, amma sun ce su ma 'yan sunnin masu hankalinsu. Inna lillahi wa inna. Wato yan uwa, abin ba karare yake ba. Kaga siffar sahabbai san junansu da nuna kiyarsu ga kafirai, su kuma sai ku duba akasi haka suke. Sauran bayanai na falalan sahabbai din da siffofinsu a cikin ayar ku je ku karanta, saboda rashin lokaci ba na so a cimma lokaci ya ban kai gaba ba. Imam Bukhari ya rawaito mana hadisin nan da sanadin Imran ibn Hussein, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzo sallallahu alaihi yana cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyun mutane su ne wanda suka rayu tare da ni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Wannan haka annabi ya faɗi, ingantaccen hadisi ne ya jama'a. Idan annabi ya ce fiye mutane, to yau yaushe za kuma ka zo ka ɗauki fiye mutane kai ta zaki? In ba kwakwalwarka akwai taɓi ba, ya kamata a kai ka asibiti a duba, a kai ka psychiatry, in dai kwakwalwar garau take. In ko ba ta mai hakan da za ka da wanau ba ne, to shedan ya yi wasa da kwakwalwar ta. Allah ya shirye da su. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ke la tasubbu ashabi, kar ku yadda a hira kan ku zabi sahabbai. A'a, me yasa annabi ya ce falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Da ɗayan ku zai ciyar daidai da wato cikin tafi biyu na zinari, kai rabin sama tafi ɗaya kenan, ba zai cimma waɗancan sahabban ba, ba zai tare da su ba. Dutsen Uhudu kuwa san shi, ya ciyar da wato abin da ya kai yau dutsen Uhudu, da ɗayan ku abubuwan fasarar ta da gyara ko, da ɗayan ku zai ciyar da girman dutsen Uhudu din na zinari ne, naka ne dutsen Uhudu wajen kilomita 12 a shimfiɗe a garin Madina, to ya zama gwal naka ne, ka ɗauka ka narkar da shi wajen taimaka ma addinin Allah. Kamar wajen irin su rijau ɗin nan da ake fama da wanda suka musulunta suna son masu karantarwa masallatai a makarantu, duka je ka yi ka gama. Kiristocin nan ka danna na ina duka yi ta yi, yan bid'a nan ka sa su gaba a yi ta littattafai da wa'azuzzuka duka ta yi. Wallahi tallahi annabi ya ce ba za ka yi daidai da abin da sahabi ya ciyar na tafi biyu ba ko ma tafi ɗaya ba, za ka tare da su. Yan uwa, na gaba fa yayi gaba, wutsiyar raƙumi ta yi nesa, sahabbai sun tafi. Yan uwa, in kana so ka bi hanyar su dan kai ma ka ɗanshi abin da suka samu. Allah ya samu dace. Ya ƴan uwana, maganar tana da yawa, kuma ga malamai gabana ta kowane ɓarayi nawa. Mu sani cewa inna alkhaira kullu alkhairi fi ma kana alaihi ashabu rasulullah. Dukkan alkhairi da kake tunani zaka samu duniya da wato da lahira, yana ƙarƙashin wato su waɗannan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba dan komai ba, su ne marigaya na ƙwarai da muka ji a wancan hadisi da annabi ya faɗi da ayoyi, su ne ke yin mutane domin sun je fage na yaƙi. Yaƙi ɗan uwa ba wasa ba, ga makami, ga harbi, ga takobi kana gani, duk sun je sun shiga wannan gumurzun, an yi da su dan addini nan ya ɗaukaka. Sun shiga fagage na da'awa, ba zama suke ba, ba bacci suke ba. Ya ƴan uwa, sun ba da abin hannunsu lokacin da za ta fi yaƙin Tabuka. Annabi yawanci bai cika cewa za ni wuri kaza ba, yana tauriya ne, amma Tabuka ƙarare kuma ce za mu Tabuka. Sannan da kan shi fito ya nemi taimakon tafiya Tabuka. Abinda wasu masu biyo masu gadiya suna danganta ma musulmi masu da'awa mabarata. Wannan kalmar kai hattara, in ka sake za ka taɓa manzo sallallahu. Kuma annabi za a tafi yaƙin Badar, shi ya fito ya ce a kawo. Yau za a tafi taimaka ma addinin Allah, za a yi da'awa, masu da'awa sun ce ku kawo, sai a ce mabarata. To waye ke na kake so ka ce farkon mai bara? Mai hattara, Allah ya baka abin hannu ka taimaka, kar ka zama roci.
Annabi ya ce kowa ya kawo. Abubakar ya je kwaso dukiyarsa gaba ɗaya zuwa dire. Umar ya raba ya kawo, wani ya zo da dabino kwano guda ya aje. Haka haka sahabbai. Munafukai suna gefe waje ɗaya ana kuskus, ana dariya. Munafukai, wanda ya kawo da wayawa a ce riya ce, wanda ya kawo kaɗan a kyalkace da dariya a ce me wai Allah zai yi da wancan. Manzo sallallahu alaihi ya ce duka Allah ya karɓa, an karɓa, amma munafukai suna gefe waje ɗaya. To mu hattara ƴan uwa, kullum wata siffa ta munafukai kar ta shigo mana. In ana magana taimaka ma addini, kana da shi kawo, ba ka da shi sai ka ɗan kawo kaɗan ɗin. Wannan fasantis ɗin ladan yana nan a wurinka. In ka koma waje ɗaya kana sukan malamai masu da'awa, an cika bara, yau bara a gina masallaci, yau bara a gina makaranta, kana so ka soki addini gaba ɗaya. Tunda annabi ya fito ce a kawo za a tafi. Yau babban jihadin mu karanta da al'umma nan su gane sunna, su gane menene tauhidi, menene shirka, mecece sunna, mecece bid'a. A ɗora al'umma akan tafarki na manzo da sahabbansa, Allah ya kara musu yarda. Ya ƴan uwa, sahabban nan sun tashi wajen ibada ba irin mu ba ne. Wasu yau muna fama da wata matsala, muna da wasu na ma ba mu cika tashi dan kiyamul laili irin abin da su ahlul lahi suke ba. Sai ga share bacci daga dare har safe. Wallahi sahabbai ba haka suke ba wajen ibada, babu dama a gaba suke. Haka nan wajen abin da ya shafi duk abin da Allah ya farlanta masu ba sa ƙasa a gwiwa. Dan da muke karatu, wani cikin tabi'ai, ba ma sahabi ba ne, Ibn Musayyab, yake ya shekara 40, shekara 40, yan uwa, ba a taɓa samu ya yi sallah ba a masallaci ba. Shekara 40. Ya ce shekara 30 bai taɓa wato mai kiran sallah ya riga shiga masallaci ba. Ladan kenan tuni ya iso ya kama su gaba. Mu ko yanzu an kira sallar an tayar, liman kila ya an ji sannan ya rugo da gudu ana so a riski raka farko. Wannan tabi'ai wakilin da suka faɗa wani sahabbai. To yau mu muna da rauni wajen wannan ibada, har mu masu da awas sunna kaga mutum yana tashi yana dan kiyamul laili, yana karanta Qur'ani, yana addu'ar da muke ciki na wannan bala'in na yaɗuwar bid'a a ban ƙasa. Allah ya yi mana, Allah ya shirya da matasanmu da bala'in rashin tarbiyya, sai ka ga ba mu cika yi ba. To wallahi sahabbai ba haka suke ba, ba haka suke ba. Mu dawo har wa yau, ɗan uwa, sahabban nan sun taimaki manzo sallallahu alaihi wasallam ta wajen yaƙi. Haka nan sun taimaka mashi, sun masa mubaya'a da ransu suka bayar gaba ɗaya, ba wai su koma waje ɗaya kamar da muka faɗi a baya. Imam Bukhari ya rawaito hadisi na Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Anas yake ba da labari, ya ce mun fita tare da manzo sallallahu zuwa Khandaq. A wannan lokacin sai muhajiruna da ansar suka je suka duƙufa. Ka san yaƙin Badar, abin a yaƙin Khandaq nake so in ce, kafirai za su shigo ma Madina, ba shi ya za mu yi? Annabi ya shawarci sahabbansa. Salman al-Farisi ya ce ai mu abin da ake garin mu can, idan ai wato makiya za su shigo mana, mukan yi gwararo ne ko mu badala mu kewaye garin mu. To Madina kuma gari ne mai duwatsu, ba irin garin Kano ba. Annabi haka nan ya karɓi shawara, aka tafi, aka je, ya za a yi? Ana saran dutse, dutse yana kan kasuwa, kuma ga shawara da aka ɗauko, ga yunwa, ga tsoro. Wallahi haka suka shi ne a wannan hadisin Anas ke cewa mun waye gari a wannan lokacin, muka waye gari muna fasa dutse don mai wannan gawan nawa ɗin. A lokacin ga sanyi irin na Madina. Wanda ya je ya zauna garin Madina lokacin sanyi ba irin na nan Kano ba ne. Sanyi ne da ke ratsa jiki har ya tarar da kashi. Sanyi ne da za a yi shi kuma sai ruwa ya biyo baya. Irin wannan sanyin wasu muhajiru ba saba da shi ba, mutanen Makka can ba a ruwa irin wannan. Ana wannan jikin suna karkarwa na sanyi, suna fama haka wannan gwallo, domin abin da annabi ya musu bayani kenan, ga yunwa ga komai. Ana zake ba da labari a wannan lokacin yake cewa Muna fama da yunwa da wahala, amma duk a wannan lokacin Annabi na faɗa mana wata kalma da zai ƙara zaburar da mu. Yana tare da mu, yana cewa Allahumma innal Aisha Aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, ba wata rayuwa a wannan duniya, ba wata rayuwa sai rayuwar ina? Sai rayuwar lahira. Saboda haka ya Allah, ka gafarta ma Ansarawa, ka gafarta ma muhajiruna. Suwa ƴan shi to masha Allah saka kuma ita a nan mahallin shahid, Annabi ya nema Ansarawa addu'a Allah ya gafarta musu, yi nema muhajiruna addu'a. Su ne waɗannan da wannan ƴan shi'a suke zaki. Annabi ya nema musu gafara kuma Allah ya karɓa musu. Wannan yanayin suna nan tare da manzo. Ku koma ku karanta kissa ta gazo ku kanda, akwai darussa masu faɗi a cikinsa. Saboda haka an fara nuna mana lokaci. Sahabbai sun sami matsayi saboda haɗuwarsu da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana aka tambayi Ali ibn Abi Talib, na ƙara masa yarda, wai yaya san ku yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam? Yaya san ku yake? Ka san mu ya ko masu da wasu ahbabu rasulullahi ko sha'u rasu waye waye, ga sanan suna iri iri. To sai mu ci yaya me Ali ibn Abi Talib ya ba da amsa. Sai yake cewa kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'i al-barid ala al-qafa. Yace wallahi na rantsi da Allah, shine yafi soyuwa a gare mu fiye da dukiyoyinmu da ƴaƴanmu da mahaifanmu da iyayenmu mata da mazan, sannan kai da ruwa mai sanyi ga mai jin kishi. Yau haka muke? Za a zo a taɓa mutuncin manzo, mutum hankalin shi bai tashi ba, sai a taɓa na shehin shi sai ga ido ya kaɗa ya jawo, jijiyoyin waya sun tashi. Dan Allah wa ya fi so? Da zo ka ga hoto an makale ko a mota ko a wani kamar da wata tsohuwa ta gani, ta ce wai shi wannan mai idanun manya, wai har yau shi bai ci, ko yau har shi bai ci zaɓen ba ne har yau. Ina ga an gama zaɓen, an cire hotuna, shi har yau hoton shi har yau bai ci zaɓe ba ne. Wannan magana ka faɗe ta gaban wani ka gani, ka ga yadda jijiyar wuyan za ta tashi, idan zai kaɗai jawur, kuma a gaban shi a taɓa wata sunna ta manzo ga ko a jikinsa. Idan Allah wa ya fi so a nan, sai ku je ku auna ku gani. Saboda haka abin da Ali na Abi Talib ya faɗi, Allah ka samu ma haka muke. A an nuna man lokaci, ba na so kullum in saba abin da muka tafi a kai. Sauran bayanai ga su wajen shafi guda, tunda Allah ya sa muna tare da malamai zan ba su. Dan abin da zan ƙara mana shine ƙoƙarin kame bakin yanzu, musamman ɗalibai kuma masu karatu a jami'o'i da sauran wurare. Za ka ga manhajin da ake karantarwa na tarihi na musulunci a nan ƙasa a makarantunmu ba manhaji ne na suna. Ina so ne in jaddada muku, domin manhaji ne za ka yi ana so a karanta muku wai tarihin Mu'awiya da waye, wannan crisis da ya faru, wane da wane, a zo a cusa maka guba, a kwankwaɗo ta, a jefa maka shubha da gane da Mu'awiya, sakatare na manzo sallallahu alaihi, babban yana cikin sahabbai manya, a cusa maka kiyayya gare shi, kuma ka dawo kana tutawa ke ka karanto Islam studies, kai ma malami ne yanzu na addini, da ɗan guntun turancinka da ɗan guntun larabcinka, kai ma malami ne. Ko ba ka ke zama ma ba ne? Ko wata ya zo yana ta wai yana tuce wai wai shi ma wai yayi ma ya takassus akan karatun addini, an cuso mai guba. In ba malamin da ke karantar da su wani ya san addini ba ne, ya tace ya gaya maka gaskiya, ya gaya maka ƙaryar, cike yake da maganganu na banza. To mu hattara ɗan uwa, mu kame bakin mu abin da mai risala yake faɗi game da sahabban manzo. Kar mu faɗi waɗannan abubuwa da ake ta ƙoƙarin karanta mutane wai tarihin su, an yi faɗa tsakanin Aisha da Aliyu, an yi faɗa tsakanin Muawiya da Usman. Wannan tarihin shi ake so a gaya ma bakar takarda wulin ta sahabbai ta za a ɗauko a gaya maka. Ba za a karanta maka gwagwarmayar da suka yi da dukiyarsu da suka bayar da jininsu da lokacinsu wajen ɗauka gina Allah, duk sai a danne shi saboda.
Saboda ana so a gurɓata musulunci. Saboda wanda suka sa shi syllabus ɗin dama can akwai matsala a kansu, kuma har yau ahli suna ba su sami dama na su tace shi ya koma kan tsari na suna ba. Shi yasa akwai buƙatar mu gane shiga fagage daban kai tun daga matakin islamiyya. Yaran mu wajibi mu zaɓa musu islamiyya. Me ake koya musu a tauhidi, asira, a wacece, me ake ga musu a firamaren su, sakandaren su karama, babba, har matakin university. Kai lokaci yayin yan uwa da ya kamata mu fara tunanin samar da makarantu na tashi institute a cikin, ba dan komai ba, dan ba al'umman mu abin da muke ba su a masallatan mu da makarantu mu a sama. Yaro ya tafi jami'a ya dawo, gudoni na nan waje ya tafi, babansa babba ne mai kima, mai daraja, mai sunna a ƙasar nan, amma ya kwankwabo abu yana nan ya dawo ya zama murtaki. Ashe me ya kamace mu? Mu dawo mu gina makarantu, mu asasa inda za mu cusa ma 'ya'yanmu addini tatacce da ilimi na sana'a tatacce. Dan ka sa ina nan ma ba su gane ba wai me ilimin sana'a ko me ilimin addini. Ilimin boko kakaf ɗin shi physics ne, wani chemistry, wani biology, wani menene da za ka je ka karanto ka zama doctor, ka waye, duk wani injiniya, duk wannan ilimin sana'a ce ta duniya. Idan ka mutu da shi, wallahi baka san Allah ba, baka san abin da annabi zo da shi ba, wuta za a danna ka. Wajibi ne dukkan ƴan bokon mu su zo mu karatun addini dan lahirar mu, sannan kuma mu bazama mu je mu karatun duniya dan sana'a, mu san abin da za mu na me za mu ci, me za mu kare kanmu na bukatun mu mu da kanmu, ba sai mu ba. Wannan ina ga zan tsaya nan. Abin da na faɗi, ƴan uwa, Allah ya mana tarayya a ladan daidai. Abin da ne kuskure daga gare ni ne, ina roƙon Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Waɗannan fuskoki masu albarka da suka halarci wannan lakta suka karɓa, ba dan wai wanda zai lakta ba, dan abin da za a faɗi na Allah ya ce da manzansa. Ina fata Allah ya mana tarayya a lada. Wanda suka shirya wannan mu'assasa da ta shirya wannan lakcoci, jerin gwanan lakcoci na nuna mana wannan sako, Allah ya saka musu alkhairi. Ko kuma da kuka ji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Sannan kuma falyuballigh ash-shahid wal ghaiba, wanda ya zo ya ji ya isar ma wanda bai ji ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. A gaskiya wato muna godiya ga ɗan uwan malamin Dr. Abdullahi Muhammad Yusuf a bisa abin da ya gabatar, wanda ya faɗaɗa bayaninsa akan suwaye masu sahabbai, kuma ya yi bayanin matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi jan
Zan wani lokaci kaɗan daga cikin abin da ya ambata a dunkule na tunasarwa, sai kuma ɗan ƙara wani abu wanda na san da hali ya yi shi kansa insha Allah sai ya kawo fiye da abin da faɗa. Mu sani dai cewa a gurguje mana bayanin waye sa, sannan ya mana bayani falala da martaba da Allah ya wannan sahabbai sun yi rayuwa da Muhammadu Rasulullah. Wannan gaba ta kaɗai in ka tsaya ta isa ka gama rayuwarka akan kai ka zo makura ka san kowa ya sahabi. Me yasa? Watan da ya wuce, kamar yadda kowanne ya sani, ana ta tarurruka na bukukuwa ko ana ta karanta wake-wake, da mai biyawa ya san me yake biyawa, da ya tsaya ya hankalta. A cikin waƙen ai akwai baitin da ake cewa wa iza sakhkhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahu, ba mai biyawa, fa innahu, to ko yana da murya ne yadda ake yi bai ba ka iya tunawa. Wa iza sakhkhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahu su'ada. Sai a miƙa sai wannan ma'anar da an baje ta a fili cewa idan Allah ya tattaro ya kewaye wani mutumin kirki, mutumin arziki da wasu mutane, to su masu waye kenan? Duk mutumin kirki abokan zaman sa waye su? Mutumin kawai ba, mutanen kawai. Har amsar da Allah ya bayar a cikin asratul nur yana kare mutuncin gidan manzon Allah sallama a san da aka jefa Aisha, kuma duk ba Aisha ake nufi ba, ko an zagi Abubakar ba shi ake nufi ba, wanda ake nufi ne ba zai yi ƙoƙari shi kai tsaye ba, sai ya tunna ga gefe in ce ina ƙaunarka, amma in ce matanka ba na ƙaunarsu, ƴaƴanka ba na ƙaunarsu, ko ha wanda ya kamata a kai na asibiti ba da lafiya. Wannan ke na biyu, malam ya ce sun halarci saukar wahayi, sai ya ɗauko mana aya ta ƙarshe a suratul Fath, wanda da hali ya yi na so ya kai mu ƙarshe, saboda ai ayar Allah ne yake ba mu labari cewa tun kan ya kawo su duniya daman ga siffarsu ya aiko ta hanyar annabci. Farkon manzo a cikin Yahudawa Annabi Musa alaihi salam, ƙarshen manzo a cikin Yahudawa Annabi Isa alaihi salam. To Annabi Musa saƙon da Allah ya bashi shine ma ya fara kawowa, da ya gama siffofinsu Allah ya ce zalika masaluhum ne. Kenan malaman Yahuda suna da siffofi na sahabban annabi ƙarshe da irin aikin da za su. To shaban da aka aiko Annabi Isa kuma sai aka kawo masaluhum fil Injil, sai aka kawo me yasa Allah bai wannan? Ashe sai ya ce li yaghiza bihum. Ina ma'ana da Hausa wannan? In kace kausasawa, ko kace musgunawa, ko kace bakantawa, ko kace abin da ya fi wannan ba dan Allah ya wa kafare ya tura musu haushinsu. In ya shirin abu sai yayi, ba wanda ya sai hana. Wannan aya ita kadai tana gaya maka waɗanda kan ma a kawo annabin ƙarshe siffofinsu tare da shi Allah ya kawo shi, kuma san duk yadda Allah ya bayani da suka zo kuma haka suka yi, haka suka yi, ba wani bambanci, daidai wa daida. Ai babu wanda ya fi Allah kan gaskiya, kuma shi tsara komai, haka ne ya faru. To musamman kana bibiyar Qur'ani, shi yasa kullum musulmi yana zama musulmi fa alaƙarsa da Qur'ani, da fahimtarsa da Qur'ani, da imaninsa da Qur'ani, sannan da aiki da Qur'ani. Saboda su sahabban da mun san Qur'ani ta wata hanya, ta hanyar su, su ma an muna so mu san su sai mun koma Qur'ani. Ai su Allah izaɓa suka wakilce mu, suka zama ɗaliban wannan makaranta, su yi kure a kawo a gyara, su yi daidai a tabbatar, a zo da abin da ba kawai a gurinsu a koya musu, suka ɗauko wannan zuwa gare mu. Kenan mun san Qur'ani ta hanyar suwa sahabbai, su ma za mu san su ta hanyar wa Qur'ani. Me isa amsar da Aisha ta ba ta kara mata yadda ɗabi'un annabin Allah me take ne amsa Alqur'ani. To ashe ɗaliban sa ma haka. Malam ya ce sun yi imani da shi, sun taimake shi. Dama ka Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, me gaba wa tu'azziruhu, me wa duk ba su wannan ba. Ai ka mana Kawo Badar, ya kawo Uhudu, ina ma ya ci gaba ya kawo mana Hunaini, kaji yadda suka rinka yi. Mu koma Uhudu kawai, ka ɗauko Mus'ab irin mutuwa da a filin Uhudu, kuma waye shi a garin Makka? Ka ɗauko Hamza irin mutuwa da a filin Uhudu, waye shi a Makka? Da ire-irensu. Kafin a zo a nan, ka dawo kwanakin hijira, waye Abubakar Siddiq? Iyalan gidansa waye su? Waye su? Shi yasa a kalmomin ƙarshe da yi bayani sai na kawo wasu baituka da malam Arba'in da yake cewa qul, yana umarta kan ni da kai, qul inna khayral anbiya'i Muhammadu wa adallu man yamshi ala al-husbani wa adallu sahabi rusul sahabu Muhammadin wa kadhaka afdalu sahabihi Umarani, Abubakar da Umar. Mafi daraja annabawa waye shi? Annabin ƙarshe. To haka mafi daraja a sahaban kowane annabi ba irin sahabban annabin ƙarshe. Wannan ke ɗan raba da zai wasu ba. Mu dawo shekara 23 da manzanci, mu dawo wata Rabi'a Awwal ya kama har ya kwana 7 kenan, kwana 5 ya rage alƙawarin Allah ya cika, zai ɗauke Muhammadu Rasulullah zuwa gare shi. Wannan kwanaki 5, irin maganganun da ya rinka yi, yau abin da zai gaya musu daban, gobe abin da zai gaya musu daban, ƙari abin da ya gaya musu jiya kamar yana wasici. Wannan kan tsaye zai ƙara gaya maka sahabbai Allah bai musu ba. Saboda Anas da kansa yake cewa sanda annabin Allah ya zo Madina ta yi hasken da tunda Allah ya kera duniya ba ta yinsa. Ya ce amma ran da aka ce ya koma ga Allah, duniya ta sami kanta a wani ne, kuma har yau tana cikin wannan yanayi, saboda ba kwanaki mai daraja irin kwanakin ne duk malam ya biya. Kazam sai ga mu a 12 ga wata Rabi'a, sai ga mu hantsi ya taki, sai ga shi Muhammadu Rasulullah yana numfashin ƙarshe zai koma ga Allah, wanda duniya kafirci suna ta jiran wannan rana, shi za su ke ta kashe ɗalibansa don sai sun samu wannan rana. Sai ga shi ranar kuma Allah ya kawo ta. Tsammanin su kun baya nan, abin da ya zo da shi ya yi mai tsammanin su kenan. Shi kuma Allah ya ce inna na'anu mai gaba nazzalna dhikra wa inna lahu. To shine Allah sai nuna annabin baya nan, amma akwai waɗanda za su riƙe gam, za su baje duniya akan dai a rusa abin da annabin Allah ya bari. Shi ne kamar mai tsada da yake cewa subhana man ja'ala al-khilafata rutubatan wa bana al-imamata ayyama bunyani واستخلف الأصحاب كي لا يدعي من بعد أحمد في النبوة ثاني. Yace tsarki ya tabbata ga wanda ya sanya halifanci ya zama martaba martaba, wannan yayi daga baya wannan yayi, kuma kowanne Allah ya kara masa yayi lokacin da aka fi buƙatar sa lokacin. Yace ya gina jagoranci ka kafan gini akai a rubuta aka kasa. Haka nan ya halifantar da sahabbai bayan annabinsa ya koma gare shi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kalla yayi da imin bayan Ahmad bin Nubuwwat tsani, dan kan wani ma daga baya zai da awar annabci ya halakar da mutane. Ba ya dawo annabcin ba, ba hukunta su ba, wai hukunta su? Dole su yi laifi. Daman tun kan su zo an yi tanadin abin da saƙo ya zo ga annaban baya, ana ganin ba zai ba sai an kawar da shi. Kamar yadda yanzu duniya ake ƙoƙarin kamar abin da annabin ƙarshe bayani zai faru, su a hikimar su ko da zai faru to akwai shirin ko ta kwana duk abin da ake a duniya. Da haka yan uwa masu girma, yan uwa masu karamci, wannan da aka bani lokacin su yayi, amma a ƙarshe ni da mu mu ɗauko hoton da ya faru a bayan rasuwar annabin Allah magana wata. Farko dai, mai hankali baya farin ciki saboda damuwar barin annabin Allah ta fi ƙarfin wani abu da muke farin ciki. Har ma ce mana in musiba ta same ka, ka tuno me Musibarsa rabuwarka da shi ta fi wannan musibar musiba, ko ba haka ba? Shi yasa matuƙar zan zauna in yi murnar haihuwarsa, bayan haihuwa me biyo baya? Ya kamata shiga hankali. Sahabbai da aka ce gashi ya rasu, me ya faru? Aisha, Allah kara mata yadda, Allah ya karrama ta da karamomi iri-iri, musamman har so da ya hannunta, wanda bayan ɗan uwanta ya shigo Abdurrahman da asuwaki, ta ga yana kallo yana sha'awa, tambaye shi ta anso, ta karyar masa, ta sa masa a baki, ta ga alamar ya ji tauri, ta ansa, ta tauna da bakinta, tana alfahari da yawunta ne ya yawun Allah yawun ƙarshe nata, ta sa masa yana gogawa har tana jin ƙara, kai ka ce bai taɓa asuwaki irin wannan lokacin ba. Yana kan a ƙirjinta, sai ta ga ya saki asuwaki, sai ta ga ya ɗaga hannunsa ko ya kansa, sai ta je na motsa baki, ta ƙara kunnanta, ta je na ma'an nabiyina wasu diƙina wasu shuhada'i wasu salihin, Allahumma arrafiqa al'ala, alhasu Allahumma arrafiqa al'ala. Shikenan kwanan sa ya ƙara. To daga wannan abin ya faru, an samu kai a wani yanayi har Allah ya amfani da ya nutsar da al'umma ta hanyar Abubakar, kuma ya nutsar da al'umma ta hanyar rusa masu yin ridda, masu ridda, masu niyya daban-daban, duk Allah ya rusa ta hanyar wa sahabban Annabi sallallahu alaihi. To matuƙar an yi haka kenan, bayan baya nan ba baki suka yi ba, tashi suka yi, suka taɓa da ilimi da aiki da ilimi da yada ilimi, amma da rigar haƙuri, kamar yadda malami ya wato da salasa, wajibi ne mu yi ne ilimi, sannan mu yi ne aiki da ilimi, sannan mu yi ne mu karantar da ilimin, amma mu yi ne mu yi haƙuri. Rashin karantar da ilimin ko rashin mu je mai ilimin ko rashin aiki da ilimin shi ke ba da ƙofa aka mana wannan musiba. Jiya ina duba wani abu, wani ya postin haka, ina kalla, sai na ji daɗi, na ji ban yake cewa Allah na gode maka, a shekarun baya a ma'anar abu ana tsoratar da mu, ya ce 1995 aka rubuta, ya ce lokacin aka fara tafsiri a Gadon Kaya, ya ambaci Malam Ja'far, ya ce ni gidana anguwan yake, amma aka ringa tsawatar da mu, ba mu ba mu masallacin maƙiya Allah ne, masallacin maƙiya annabi. Ya ce aka yi kawo mamaki, in ana yin abu a gurin mu kuma a fito da mu mai ta zagaye, muna ta yin kaɗe-kaɗe, mu ce mu addini mu. Ya ce wallahi sai ka kuntu rinka zuwa mu. Ya ce rannan aka zarce kai, bari dai ni in je, sai na ga masallacin can in ji me ake yi. Lokacin gari ya yi duhu, na lallaɓo, na zo na zauna in ji me ake yi. Ta lokacin ba jama'a da yawa. Ya ce wallahi da na zo na ji karatu ne, na ga abin mamaki. Sati ƙara zuwa, na ƙara zuwa, sati ƙara zuwa, kai har na fara gaya wasu baya ya kamata mu je. Ya ce amma fa ina zuwa can, ina zuwa kuma ina kaɗa kaɗa mandiri. Ya ce wallahi dinna. Ya ce a hankali a hankali sai na ga to ai sakamakon zuwa na can sai na shi ko ne alaƙa da Qur'ani. Kenan da ya alaƙa da ya jama'a. Ya ce a hankali sai ya ce ya kamata ran Asabar Lahadin rinka zuwa karatun biyu kina Dr. Ahmad. Ya ce wallahi yanzu alhamdulillah, Allah na gode maka da ka karrama ni, don wannan karama ce Allah ka ba. Amma na magana ya ce karama ce Allah ka yi, ba don haka ba da na mutu, wallahi da ni mutu wulaƙanci. To kun ga wannan me ya jawo masa ya samu shari'a? Ilmi zuwa ina? To mu dage da mu da kowa namu akan makaranta. Jawabin da malami, wallahi wajibin mu, dole mu san waye malamin mu, waye kuma malamin mu. Dole mu san me ake biya mana, me ake biya ƴaƴan mu. Dole mu san me ya kamata mu aikata. Amma hakika a taƙaice, a ƙarshe, ko masu girma, muna son mu san addinin Allah sai mun bi, ko mu san Qur'ani sai mun bi ta hanyar su sahabbai. Haka nan su sahabbai za mu san su sai mun dawo dai Qur'ani a cakuɗa, haka Allah ya amfani da su ya fassara mana abin da suka fahimta. Da fatan abin da muka daidai tun bayanin malam Adaman mu an kai ya samu gaskiya alkhairi, mun kuma mun yi kure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ɗan uwa Sheikh Muhammadu Ashraf, Allah ya saka masa Da yanzu ka ɗauki cewa ɗaiɗaiku da ake magana za ka iya zuwa ka samu ɗan shi'a wai kai mujadala su, za ka iya da shi. Me yasa? Ba ka da silahi, ba ka da makamin za ka yaƙe shi da wannan makamin, shi ne makamin ilimi. Kuma ‘yan uwa, malam ya faɗi an gama magana, duk wani abu da za a ce akan sahabbai malamai sun yi ƙoƙari sun malam ya zaɓo ɗan uwa kuma ya ƙara bayani. Kuma gaskiya babban abin da ake ƙoƙari kullum a kawo mana na shubha shine musamman abin da ya faru tsakanin ainihin Muawiya da Ali bin Abi Talib. Malam yana faɗa, malam Nafi al-Ahqani, malami wanda ya yi ainihin baituka masu yawan gaske akan matsayin sahabban nan, yana cewa da'a ma jara bayna sahabati fil waqa wa qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wallahu yawm al-hashr yansuru kullama tahwi suduruhum min al-akhbar. Aisha ma wani bawan Allah da ainihin yayi waƙa ma da bakin Aisha, ina magana da bakin Aisha, suna jiran maka yadda ba ka tsammani ma abin za ka yi kuka, za ka yi takaici in mai imani ba za ta kai hawaye cewa Aisha Allah kara mata da kai. Wani malami saboda haka shi ma ya zo yake kare da bakinsa, ya mubghidi la ta kabar Muhammadin fal baitu baiti wal makanu makani. Ya mai kina, ya mai kiyayya da ni Aisha a bakin wannan mawaki, kar ka zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fal baitu baiti wal makanu makani. Gidan ɗakin ɗakin da wajen wajen na da Aisha da bakin wannan bawan Allah. Duk abin da za a faɗa, duk abin da za su yi waɗannan bayan Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da darajar kamar da aka faɗa, Allah ya tabbatar da daraja. Haka nan sahabbai ma za a tabbatar da darajar su, ba abin da sai ya ƙara sahabbai girma da ɗaukaka. Kuma ƴan uwa wanda suka tsara wannan muhadara, masu program, Allah saka da alheri, a cikin jagorancin shugaban ainihin ɓangaren da'awa, ɗan uwa Malam Sani, ɗaya da cikin wannan masallaci. Kuma ƴan uwa, muna miƙa ta'aziyyar mu ga ainihin rashin da muka yi na sakataren wannan masallacin, Alhaji Aminu Gambo. Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya ji kansa, dukkan mu da Allah ya masa rahama. Kuma Allah ya saka da alheri. Allah, abin da muka ji na ainihin daidai, Allah ya sa mu amfani shi mu aiki da shi, na kuskure daga ainihin da Allah ya yi mana. Zan miƙa ainihin magana ga ɗan uwa shugaban ɓangaren da'awa, Malam Sani, na ainihin kafa wannan muhadara.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Babu wani abu da za mu ce yan uwa sai dai mu godiya kan yadda aka ansa kira, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa waɗannan kwanaki su zama kwanaki da za mu zama cikin ilimi. Ba zan ƙara wasu maganganu ba domin duk abin da ya kamata a faɗa an riga an faɗa. Fatan mu dai Allah ya ba mu ikon wato halarta waɗannan kwanaki, domin akwai batutuwa da za su biyo ɗaya bayan ɗaya wanda kowanne yana da ɗan muhimmancinsa kuma zaman kansa yake yi. Waɗanda suka halarta su sanar da waɗanda ba su halarta ba. Sannan kuma akwai waje da aka ware na 'yan uwa mata, yana da muhimmanci mata su halarci irin waɗannan lakcoci. Duk wadda take da dama daga cikin matan aure ko matasa su halarci wannan abu ne mai muhimmanci, saboda yaƙi ne wanda yake da faɗi. Yanzu irin waƙe-waƙen da ake sawa wanda da yawa za ka ji kamar waƙe ne ko na yaban annabi ko kaza, amma zallan wato shi'anci ne da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A waƙe wayance ake yin sa a waƙe, sai ka ji kamar ko da wani ake, amma kamar irin abun nan da ake yi ne na zambo ko wani abu. Ma'anar wannan cin fuska ne ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yana da kyau matuƙa a halarto da ƴan uwa mata wajen halarta waɗannan lakcoci, ƴan uwa malamai da dukkan waɗanda suka yi ɗawainiya. To a jadawalin gobe, abin da yake akwai shi ne akwai ɗan uwa Dr. Muslim Ibrahim zai gabatar da muhadara akan wane ne ya kashe Hussein. Wannan unwani ne wanda yake mai muhimmanci saboda Shi'a sun ɗauki Hussein sun kai shi wani matsayi wanda wato kwata-kwata yadda suke kallonsa da kuma yadda addini ya kafu a kai abu ne da yake abubuwa ne da suke mabambanta matuƙa, domin kana iya cewa su ubangijinsu shine Hussein. Irin yadda kuke gani suna abin nan rubuce-rubuce akan garu da katanga da wane ne, kuma gaba ce wadda take mai matuƙar muhimmanci saboda suna da shubha da yawa a kai. To a ɗan uwa Dr. Muslim a Malam Ali Yunus a imamu masallacin Gadon Kaya zai yi masa ta'aliki, sannan kuma ɗan uwa Malam Sani Alhamidi shi ne zai jagoranci zama da za a yi gobe. Da haka muna roƙo a sanar da waɗanda ba su sani ba. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Duka a nan za a yi dukkan lakocin nan guda biyar a nan za a yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.